أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 14 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Waqi'ati, a inda ta mana bayani mun kasance azwajan talata, kashi uku. Ko sahabul maimanati, akwai ashabul mash'amati, akwai as-sabiquna as-sabiqun. Wannan shine abun da ta ba mu labari. To as-sabiquna as-sabiquna su ne wanda aka yi maganan su a ƙarshe, su ne Allah ke ce musu, Mala Idrisu.
أولئك المقربون.
Ula'ika as-sabiquna as-sabiquna nan, ula'ika al-muqarrabuna, su ne wanda ake kusantar da su dab da wurin Allah, su ne wanda ake kusantar da su ilal jannati, zuwa ga aljanna, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
في جنات النعيم.
fi jannatin na'imi, suna cikin aljannan nima, ɗan uwa musulmi. Yace mana,
على سرر ثلة من الأولين.
Su sabiquna sabiquna tullatun, garke da yawa ne, min al-awwalina, daga cikin mutanen farko. Su sabiquna sabiquna wanda suna tafiya suna raguwa, kamar dai a ce mana farkon mutanen farko suna fin na ƙarshe kirki misali. Wato ana tafiya ana rage abun, ana tafiya ana rage abu, sai ga abun gaba ɗaya lalace daga ƙarshen, ƴan uwa musulmi. To Allah ya ce dai sullatun, garke ne da yawa aka samu, sabiquna sabiquna min al-awwalina, daga cikin mutanen farko. Yace,
وقليل من الآخرين.
Wa qalilun, amma ɗan kaɗan ne ƙwarai, min al-akhirin, daga mutanen ƙarshe. Yace mana,
على سرر موضونة.
Ai wato muttaki'ina, suna kishingide, suna kwance, ala sururin, akan gadajensu, maudunatin, saƙaƙƙun gadaje, an saƙa su da gol. Bayan an saƙa su da gol, aka zo aka yi musu wato kwalliya kuma da irin murjani da irin wannan abubuwa masu darajar nan na kwalliya. Haka gadajen suke. Yace mana,
متكئين عليها متقابلين.
Muttaki'ina, suna masu kishin gida, alaiha, akan wannan gadaje, mutaqabilina, suna fuskantar juna. Wannan ya tashi daga kan gadonsa ya kai wa wancan ziyara, wannan ma ya taso, ana gamuwa da juna ta gaba da gaba. Yace mana,
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Yatufu alaihim wildanu, wasu ‘yan yara kuma, al-mukhalladuna, waɗanda suke dawwama akan yaruntansu, ba sa ƙara girma, ba sa rage girma. Za su yi ta zagawa a kansu, ‘yan uwa musulmi, su ‘yan aljanna suna zaune suna jin daɗi. Sai ga wannan yara da Allah ya yi musu shi musamman, masu musu sabis, masu musu hidima, suna zagawa a kansu. Da me suke zagawa?
بأكواب وأباريق وكأس من معين.
Bi akwabin, suna zagawa ne da tambulan, wato irin kofin nan dogo wanda kana ganin abin da ka zuba a ciki amma ba shi da mariƙa, a sai dai ka danƙe shi haka za a ga an jera su. Su ne ake kiransa abin nan akawa. Wa abarika, da finjalai, irin yan finjalen nan da ake dafa shayi, ko na wajen yan uwanmu buzaye, ko kuma dai wanda finjalai ne wanda ake kawo irin amaren nan na zuba shayi, wanda in an dafa tambulan din za a riƙe shi, kuma finjali za a ɗaga sai ana juye shayi. Ɗan uwa musulmi, kaji abin da Allah ya tanada wa waɗannan mutane ɗan aljanna. Ya ce mana, wa ka'asin, sannan bayan nan ga wani kofi, in ji Allah tabaraka. Wannan kofi ɗin na giya ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, min ma'in, na daga giya mai bubbuga, wato kamar ƙoramu guda huɗu daga ciki akwai na giya. To ga kuma kofin giya, giya irin ta lahira, ba irin ta duniya mai wari ba. Ya ce mana,
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
La yusaddauna anha, ita wannan giyan ba a sa musu ciwon kai saboda shanta, ba a sa musu katon ciki girjiji saboda ita, ba a sa musu hankalinsu ya juye saboda ita, kuma sannan ba a hana su ita. Shine kalmar la yusaddauna anha. Wala yunzifuna, kuma ba za a riƙa yanke musu ita ba, a zo sha a ce ai babu sai dai an dafa. A'a, ko yaushe kwarara take, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ba sa shanye jininsu da wannan, domin in ta nan duniya kana shanta za ka kai fari fat, jikinka babu jini mala, ga kumburi, ga jallebe, ga ciwon kai, ga katon ciki, ga surutun banza. To Allah ya ce waɗannan kalmomi abinda suke nuna ta lahira ba ta da wannan, ƴan uwa musulmi. Kuma mai son ya shata wannan ta lahira, to dole ne sai ya tuba ya bata nan duniya. Idan ba zai yiwu a maka shirka kana shan ta duniya da Allah ya hana, kuma ka je a haɗa maka da ta lahira, Allah baya wannan. Allah Ubangiji ya taimaka, ya ce mana
وفاكهة مما يتخيرون.
Malam, mutanen nan ɗan aljanna, wa fakihatin, ga kayan marmari, kuma kayan marmarin ba wai kana son ayaba sai a baka goba, a'a, mimma ya takhayyaru ne, daga irin abin da suke zaɓi, sai abin da suke zaɓi shine kawai za a ba su. Sai ya ce mana
ولحم طير مما يشتهون.
Walahmi tsairin, ga naman tsuntsaye, mimma, daga abin da yashtahuna, suke sha'awa, kaza suke so, cila suke so, wato abin nan agwagwa suke so, tolo-tolo suke so, malam, kowane irin ɗawusu suke so, mimma dai yashtahuna, daga abin da suke sha'awa daga cikin naman tsuntsaye. Sai ya ce mana
وحور عين.
Kuma na'am, wa hurun
كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Wa hurun, ga kuma kyawawan ƴan mata, kuma farare, kuma masu kyakkyawan ƙira, shine kalmar hurun ta kunsa kenan. A siffar mace ya ƙare. Kuma inun, masu manyan idanu gwada-gwada, wato farin cikin idanun fari ne fat, bai sirka ja kamar idon namiji ba. Sannan bakin kirin ya gaure malam, kai in ka duba kaga akwai kyawu. Yan uwa musulmi, in kana da sadaki sai inda kuɗin ka ya ƙare kawai. To haka ƴan matan aljanna suke malam, kaji siffansu. Sai ya ce mana ka amsali, su kansu halittar jikinsu in ka gansu, ka amsalin lu'lu'il makanu, kamar misalin lu'lu'i ne irin mai hasken nan. Shi lu'lu'i al'adarsa in dai mai kyan ne, daddare in an buɗe shi ka kuta kunna fitila, komai za ka iya ɗauka saboda haske. To haka jikinsu yake haske kamar lu'lu'i sabon buɗewa, in ji Allah. Maluwa masu ƙarin gishiri ma suka ce ‘yan aljanna ba sa neman gilas, madubi irin na jikin bangon nan, matan za ka duba sai ka ga jikinka a cikinta. Amma kar ku tambaye ni aya, in ji maluma. Sai ya ce mana
جزاء بما كانوا يعملون.
Malam, wannan duka jaza'an sakamako ne, bima kanu, saboda abin da suka kasance ya amalu da suke aikatawa. Baka yi aiki ba, ba za a baka wannan ba. Kar wani ya yaudare ka, aikin ka ba zai baka wannan ba, to ba za ka samu ba kenan aiki. Eh, ƙwarai da gaske, ayi aiki, aikin da aka turo Annabi Muhammadu, mu yi sallah, mu yi zakka, mu yi aikin haji, mu kyautata wa iyaye, mu kyautata wa makota, mu kaɗe ta Allah, kada mu yi shirka. Duk wanda ya siffantu da aka yi koma lahira yana da wannan abu.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske mala. Sai ya ce mana
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
La yasma'una fiha lagawan, ita a cikin wannan giyan kuma mashayan nata na lahira ba sa jin fiha a cikin ta lagawan, maganar banza, wani ya kirki giya ya koshi ya danna wa wani ashar, babu wannan, ba ta ɗebe hankali, babu wasa, babu shagala, babu walgi, ba ta sa wani ciwo ko illa. Kai ɗan aljanna idan sun sha giyansu da Allah ya tanada musu, wala ta'afima, a jikinsu ma ba sa jin sun yi zunubi, a jikinsu ma ba sa jin sun yi laifi. Ta duniya kuwa duk wanda ya je ya shata, kai sai ya ɓuya ma, shi kansa ya san mai laifi ne. Ya ce to a ta lahira babu wannan. Sai ya ce mana
إلا قيلا سلاما سلاما.
Idan an shata, illa kilan, sai dai ai ta cewa salaman salaman, aminci aminci, hira mai daɗi, ai ta labari wanda yake mai daɗi. Sai ya ce mana
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Wannan duk aka faɗa, Allah ya ce na wasabiquna sabiquna. Idan an samu wasabiquna sabiquna, amma akwai su da mutanen farko da yawa, amma ɗan kaɗan ne daga cikin mutanen ƙarshe. Ko a yanzu aka samu Wani ya sabiquna sabiquna, to zai shiga wannan garke ɗin. Don haka wayannan duk daɗi da aka tanada nasu ne sabiquna sabiquna. Yanzu sai mu je kashi na biyu, wa ashabul yamini ko? To akwai wanda aka ce ashabul yamini waɗanda za a ba su takardar su ta hannun dama. To sai Allah ya ce ma at-ta'ajjubiya kenan, ma ashabul yamini, a tunaninku da sauraronku da irin tunaninku, wa kuka gani ya kai mutunci irin na wanda za a ba shi takarda ta hannun dama a lahira ya tafi aljanna? Wa ya kai shi mutunci? Babu, inji Allah ya ce mana
في سدر مخضود.
to su wannan ashabul yamini za a fara sauke su fi sidrin, cikin wata magariya, mahamudin ghairu shaukati, ba mai kaya irin tamu ba, magariya ce da Allah ya shirya musu ta musamman, wanda kamar in an zo kun zo to ku zauna a nan bari a gama abin da za a yi. Wato za a zaunar da su a wannan magariya wanda ba mai kaya ba, magariya ce ta musamman ta kumfa ya kunu, inji Allah. Kamar a zo kafin ka zo ma iyakun an shirya kudu yadda ake wa shugaban kasa in ya zo kafin iyakun an gyara wuri an yi menene kafin a kai shi mota da ya sauka tukun sai an ajiye shi a wuri. To yan aljanna haka za a musu wa'annan ashabul yamini. Sai ya ce mana
وطلح منضود.
a wajen wannan magariya wa qalhin, ga ayaba, ayaba wannan da muka sani, mandudin, wanda ƴaƴanta wani ya hau wani, wani ya hau wani, ko ba haka ƴaƴan ayaba suke ba? Shine ma'anar mamdudin, sun yi tuta tuta ga sunan yadda ake son su. Yace mana
وظل ممدود.
wa zillin malan, an sa su a wata inuwa mamdudin, miƙaƙƙiyar inuwa, wanda rana ba ta fitowa gabar ya kaɗa ta yamma, rana ba ta komawa yamma ta kaɗa ta yau, ranan ba ta inuwan ne kawai ta kumfa ya kunu. Dama rana ke canza ba ranar ita ma ba a tashi kiyaman da ita iza shamsu kuira ta gama aikinta. Don haka an musu wata inuwa shimfiɗaɗɗiya, mamdudin, shimfiɗaɗɗiya miƙaƙƙiya. Ya ce
وماء مسكوب.
wa ma'in, ga ruwa nan maskubin mai kwarara malam, baya yankewa. Sai ya ce mana
وفاكهة كثيرة.
dan Allah ya ce dai a taƙaice wa fakihatin, ga kayan marmari kafira mai yawa, sai wanda kuka zaba. Sai ya ce
لا مقطوعة ولا ممنوعة.
la maqtu'atin, ba a yanke wannan kayan marmari. Wai don rani ne ka je neman sa a ce a wannan ai sai da bana ta zo ƴaƴan ai sun yanke. To banda kayan marmari na aljanna, da rani akwai su, da damana akwai su, lokacin sanyi da lokacin bazara, babu ran da ake rasa ƴaƴan wannan itatuwa. Shi la maqtu'atin, babu lokacin da suke yankewa, wala mamnu'atin, ko babu lokacin da ake hana su. Ko yaushe ƴan aljanna suna cikin wannan kayan marmari. Yace mana
وفرش مرفوعة.
malan wa furushin, ga wata irin shimfiɗa marfu'atin mai daraja, ɗaukakakkiyar shimfiɗa, ɗan uwa mutumi, in ji Allah ta baraka wa ta'ala. To wannan shimfiɗar
إنا أنشأناهن إنشاء.
inna mu Allah an sha'ana hunna, mu muka jirkita muka ƙago halittan wannan shimfiɗa, insha'a halitta. Matanmu na aure wanda muka mutu da su, su ne wannan ake magana su. Hurin inu an riga an gama su. Wannan shimfiɗa matanmu da muka tafi da su na aure, ko goggo ka je da ita, Allah ya ce zai tsaya ya sake musu halitta ta musamman. Goggo dai, an san dai goggo, kafin ta mutu ba ta iya komi. To Allah ya ce zai ƙago musu wani halitta, sabon ƙagowan halitta, a musu halitta sabuwa fil. Idan an canza musu halittar,
فجعلناهن أبكارا.
Allah ya ce a wajen canza musu wasu a faji Allahun na abukara, sai muka sanya su ‘yan mata. Babu goggo, babu baba, kowa ya ɗinke malam, babu tsoho, babu gurgu, babu makafo, babu mai yankakkiyar kafa, babu ashallu mai shanyayyen hannu. Idan duk ‘yan aljanna ne wa'annan da na lissa suna tashi ba abu ya ɓace, sun kuma koma samari, in ji Allah ta baraka wa ta'ala. Babu tsofo, saboda in an baka aljanna ta tsofa, ai ayaba ma ba za ta ciwo maka ba. Naman kaza fa za ka je kana furzarwa, gishiri gishiri, kanwa kanwa, zaƙin ya cire maka a baki ba tes. To an baka aljanna a haka za ka yi da ita. Allah sai ya canza halittar mutane mala, sun koma samari lokacin da suke jin daɗin abu. Mata za a canza musu halitta, Kuma in an canza faji Allahunna abukara, ‘yan mata za a mai da su, ba bazawara. Haka Allah ya mana ya ce
عربا أترابا.
Uruban za a yi su wato tsarekun juna, a Taraba tsarekun juna. In kaga wannan ka za ka ce waccan ne, in kaga waccan za ka je waccan ne. To duka wayannan za a tattalin nan ai canjin nan gasuwa
لأصحاب اليمين.
za a yi wa wayanda aka ba su takardansu ta hannun dama, su ne ashabul yamin. Yace
ثلة من الأولين.
to su ashabul yamini thullatun min al-awwalina, akwai garke da yawa daga cikin mutanen farko da suka rigaya. Wa thullatun
وثلة من الآخرين.
akwai kuma garke da yawa a mutanen ƙarshen ba. Ai mun samu a ƙwarai da gaske malam, ai mun samu din ma. Akwai garke da yawa daga cikin mutanen farko, akwai kuma garke da yawa daga cikin mutanen ƙarshe. Sai ya ce mana
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
sai kashi na biyu ukun kenan, dama Allah ya ce mu kashi uku ne. Wa ashabu shimali, akwai waɗanda za a ba su takarda ta hannun hagu su tafi wutan jahannama. Ga mata ajubiyan nasu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ma ashabu shimali. Nan ma Allah yana tambaya a tunaninmu da irin fikiranmu, me ya kai walakanci irin na wanda za a ba shi takarda ta hannun hagu ya tafi wutan aljanna? Akwai wanda ya fi shi walakantuwa? Babu. Sai ya ce
في سموم وحميم.
waɗancan kaga suna cikin magariya, suna cikin inuwa. Allah ce to su waɗannan fi samumin, suna cikin wutar dafi, nari samumi wa hamimin, da ruwan zafi. Malam kaji mazauni yayi muni. Sai ya ce
وظل من يحموم.
wa zillin, ga inuwa suna cikinta, ba wancan suna fi zillin mamdudin ba, su ko wa zillin suna cikin wata irin inuwa, mi ya hamu ainihin dukhani jahannama, hayaƙin wutan jahannama ke yin wannan inuwar, suna ƙarƙashinta. Malam inuwa ta yi muni. Sai ya ce mana
لا بارد ولا كريم.
malam ko ba faɗa ba, kai ka san wannan inuwar labaridin ba ta da sanyi, wala karimin, ba ta da mutunci. Wai ka shige da ka ce kai na ji sanyi a gunna, babu. Inuwan hayaƙin wutan jahannama ce. Sai ya ce mana
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
to Allah zai faɗi dalilin da yasa za a musu wannan azaba. Innahum lalle su kanu sun kasance su ashabu shimali qabla zalika, kafin zuwan su wannan wuri cikin bala'i a lahira, mutrafina, mutane ne waɗanda aka ni'imta su, an ba su mulki, an ba su kuɗi, an ba su lafiya, an ba su gidaje, an ba su duk abin da ɗan adam yake buƙata. Kuma dama ya ce musu alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Dama abin da Allah ya ce nake son da ku, in an ba ku mulki, an ba ku kuɗi, an ba ku lafiya, an ba ku gidaje, an ba ku dukiya, farko ku tsare sallah, aqamu salata wa atu zakata, ku ba da zakka, kar ku yi wasa da, domin ko kana ibada baka zakka dan wuta ne. Allah ba zai buɗe ba. Akwai asaran da yafi wannan nema, duk wahalan duniyar nan ka shata kuma ka je ba za baka aljannan ba. Aqamus salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi, su yi umurni da abin da shari'a ta ce ayi, wa nahau su hani anil munkari, daga abin da shari'a ta hana. Allah ya sa a mizani ya ƙara buɗe cikin dukiya. Don haka ‘yan uwa musulmi, kun ji abin da Allah ya ce su yi, ‘yan uwa musulmi. To wa kanu sun kasance a nan duniya kafin su je lahira mutrafina, su ne wanda aka ni'imta su ɗin. Sai ya ce
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
wa kanu kuma sun kasance yusirruna, suna dogewa, in an ce su bari ba za su bari ba, shine dogewa. Alal hinfi, alal zambi al'azimi, akan laifi wanda yake babba. An yi an yi suka ce ba za su bari ba, su yi suka ce ba za su yi ba. To ya za a yi da su in ba haka ba a lahira? Ya ce mana
وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما وعظاما أإنا لمبعوثون.
imana ciyama ya shigo ne? Kai na zaga. Eh? To lalle na ga sadaka kan bai. Na ga ban gaita nan kar ya zaga ta cikin nan. To shikenan. Yace wa kanu su wa kanu yaquluna, sun kasance a nan duniya suna cewa Daɗi yayi daɗi. A idza mitina, yanzu in mun mutu, wa kunna turaba, mun kasance ƙasa a cikin kabari, wa izaman, ƙashin mu ya diddige, a inna lamab'uthuna, anya za a tada mu mu dawo sabuwar halitta? Yace
أو آباؤنا الأولون.
Wani a cikin su ma ce shi ba ma haka ba, awa aba'una al-awwalun, har da ubanninsu da kakanninsu farko za a dawo da su? Suka ce kai, laqad idina nahnu wa aba'una, mu an mana alƙawarin za a ubanninmu ma an mana alƙawarin za a da shi, mu ba mu ga komi ba. Malam, kaji abin da suke musu tashin. Yace
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Kul, Allah ya ce annabi ka gaya musu, babu shakka kamar yadda suka faɗa, innal awwalina, lalle farkon halitta tun daga Annabi Adamu, wal akhirina, da na ƙarshe har jinjirin ƙarshe a halitta, ka gaya musu lamajmu'una, wanda za a taro su ne, ila miqati yawmin, izuwa alƙawarin wannan yini, ma'alumin sananne, shine ranar tashin kiyama, ba wanda ba zai zo ba. Yace mana
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Thumma, sannan idan an taro ku, innakum, lalle ku masu musu tashin kiyama, ayyuha dalluna, ya ku batattu wanda kuka ki Allah, kuka ki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuka ki Alqur'ani, almukaththibina Allah, almukaththibina ar-rasula, almukaththibina alqur'ana, masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata Annabi Muhammadu, masu ƙaryata Alqur'ani. Allah ya ce musu
لآكلون من شجر من زقوم.
Kiyama na tsayawa, la'akiluna, babu shakka za ku ci, min shajarin, itaciyan nan wacce Allah ya ce min zaqqum, itaciyar zaqqum. Domin ita itaciyar zaqqum ta fi wutan jahannama bala'i. Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Ita a tsakiyar wutan jahimu take tsirowa, ta yi koren ganye, ta yi ƴaƴa, in ji Allah. Mara kaka akwai bala'i a wurin nan. To waɗannan mutane da sun tashi za su ci itacen zaqqum ɗin nan. Yace
فمالئون منها البطون.
Famali'una min halbutun, za su cika cikkunansu da itacen zaqqum ɗin nan. Yace
فشاربون عليه من الحميم.
Allah bai barin mutum ka ci bai baka sha ba. Yace bayan sun ci icen zaqqumi, fasharibuna alaihi, za su sha akan wannan icen zaqqum da suka ci, min alhamim, ruwan zafi ta fushishe kuma. Masifa kan masifa. Yace mana
فشاربون شرب الهيم.
Idan sun zo shan ruwan zafi akan icen zaƙum, fasharibuna, za su sha ɗin ne, shurbal him, irin shan raƙumi, konkoda. Irin wannan shan za su yi ruwan zafi. Yace mana
هذا نزلهم يوم الدين.
Haza, wannan irin musifa ne a tashin kiyama sai a ce da su nuzuluhum, shine masaukin su, wurin liyafan su, wurin abincin su, inji Allah, yawmaddini, ranan sakamako. Ranan da za a tashi yawmaddini, mi ka zo da shi ga abun to aje a maka au. In kayi nasara kayi nasara, in ka faɗi ka faɗi. Shine yawmaddini. Yace mana
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Allah ya ce nahnu, mu ne fa masu magana nan, Allah kenan. Khalaqnakum, mu muka haluce ku, kuma muka turo muku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, muka turo muku Alqur'ani, falaula tusaddiquna, mi ya hana ku riƙa gaskatawa? Yace
أفرأيتم ما تمنون.
Idan kun ga mun haluce ku, mun turo Annabi Muhammadu Alqur'ani, ba ku gaskata ba, ku kuka haluci kanku ne? Yace afara'aytum, ku zo ku bani labari, ma tumnun, wannan abin da kuke jima'i ku sadu da matanku, kuna zubar da shi, kuna jefa shi a cikin mahaifan mata. Mi kenan? Mi kenan? Mani. Ku zo ku ban labarin maniyin nan da kuke jefawa a cikin mahaifan matan. Yace
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون.
Ba iyakan ku ku yi jima'i ku jefa maniyin ku tashi ba, kai ka je ka yi wanka, ita ta je ta yi wanka ko? To in ya rubewa za ka kai ƙara? Idan cikin ya zube ya faɗo, nan ma wa za ka kai kotu? Babu. Allah ya ce a antum, ku ne in kun jefa maniyin cikin mahaifa, takhluqunahu, kuke jirkita shi ku halitto shi ku mai da shi mutum, am ko kuwa nahnul khaliquna, mu Allah in kun jefa muke halittawa? Yace mana
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Dan haka yana ce mana kowa ya shiga taitayinsa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Nahnu, bayan mun halicce ku da irin wannan tsari, qaddarna bainakumul mauta, sawaina bainakumul, mun daidaita mutuwa a tsakaninku. Akwai wanda ba zai mutu ba? Wa ma nahnu, ko mu ba mu zama bi masbuqina wanda za a tsere mana ba. An kashe, an kashe, ga can wani ya makale, ba samu an ba a tsere mana, inji Allah. Sai ya ce mana:
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Allah ya ce abu ne mai sauƙi a wajenmu, ala an nubaddila amsalakum, a bisa canzo misalinku, wa nunshi akum, mu shigar da ku cikin wata halittar da fi ma la ta'lamuna, abinda ba ku da sani, ba taɓa yin irinsa ba. Ya ce mana:
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Wala kadi, kuma lallai haƙiƙa, alimtumun nash'atal ula, alimtum khalaqal khalqal ula, ai kun san halittar farko, kun san wanda muka fara yi da ƙasa, Annabi Adamu, babu wanda bai da labari. To falaula, tunda kun san irin wannan yanayi aka yi ku, me ya hana tadhakkaruna in an turo Annabi Muhammad alqur'ani ko kuwa azantu? Yace:
أفرأيتم ما تحرثون.
Malam fa Allah yana da abun da zai kama mu in ba mu imani da wannan littafin ba. Yace: a fara'aitun, ku bani labari kuwa, ma tahrutuna, abinda kuke nomawa ku samu abinci ku ci. Yace:
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون.
A antum, ku ne, tazru'unahu, kuke halitto shi ya zama abinci in kun shuka, am ko kuwa nahnu azzari'una, mu ne masu jirkita shi mu mai da shi abincin da za ku ci ta hanyar shuka. Iyakan ku shuka, ka ɗauki sungumi ka sara, ka sa tsaban ka taka ka tafi. To in ta rube, uban wa za ka kai kara? Ka sara ka taka a rami ka tafi, aikin ka ya kare. Yanzu ka ce sai abin da Allah ya yi. Addini ne bai isa ya maka ba, sai wani ya sa masa hannu. Kai kai da kai mutunci ne wallahi. Amma wannan kayan da zai ya ce an nasa baunal ma asabba, mu ne muke zubo ruwan ma zubawa, sun mashaƙaƙan al'arda shaƙa, ƙasar idan kun soka da sunkumi su kun shara kun binne, mu muke tsaga ƙasar, mu ce ta tsage, muna so mu hudda wannan tsirrai, fa an bata na fiha, ba mu tsirar da duk tsiron da muke so ya tsira. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To don mi Allah zai aiko muku ku karɓa ba? Yace mana:
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Launa sha'u, da mun ga dama mu Allah, ja'alnahu ko la ja'alnahu, mai gaba ne babu lam, ja'alnahu, sai mu sanya shi, sai mun bari kun yi shukan ta fito, kun gama zuba taki, ta kawo gaban doki, inji masu noma, ta zama gwanin sha'awa, dare ɗaya sai mu busar da ita, bata kai ga hudda kai ba. Nan ma Allah ke tambaya, wa za a kai ƙara yanzu in an taru? Hudama mu sanya shi ya karye, fazaltu, sai dai ku zamo tafakkahuna, kuna doka hannu kuna juyawa kuna mamaki. Allah ya gama da ita, yace:
إنا لمغرمون.
Sai dai ku zo kuna ce inna la mughramuna, lalle mu ba shakka wanda za a mana an azabtar da mu, mun yi shuka, mun ba da kuɗi, an kashe kuɗi, an yi noma, ta kawo gaban doki ta bushe, lalle Allah ya azabtar da mu ta hanyar shuka. Yace
بل نحن محرومون.
Bal a nahnu, mu dai maharumuna, waɗanda aka haramta wa shukan nan ne, mun riga mun kashe kuɗi, mun yi komi, gashi an haramta mana ita. Sai dai ku tsaya a haka, ba za ku kai Allah ƙara ba.
Gaskiya ne.
Ya ce mana:
أفرأيتم الماء الذي تشربون.
Malam, ai in dai ba imani da alqur'ani nan ba, an nemi faɗa da Allah kuma za a yi.
Gaskiya ne.
Sai dai mai nasara ya ci nasara. Ya ce a far'aitumul ma'a, wannan ruwa da kuke amfani da shi, ku dai shuka, ku yi noma, amfani ku yayi, ku yi girki da shi, ku yi wanki. Yanzu ko ruwan wanki aka hana mu, rigunan mu suka yi annakiya kawai ya ishe mu. To ku dube da ke mu'amala da ruwa, in kai dinga lissafi dai ba zai kare ba, ɗan uwa musulmi. Ya ce to ku bani labarin wannan ruwa da kuke amfani da shi na yau da kullun, in ji Allah. Ya ce mana:
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون.
A antum, ku ne, anzaltumuhu, kuke sauko da shi, minal muzni, ay minas sahabati, daga giragizai, am ko kuwa nahnu, mu Allah, almunziluna, muke saukar da shi? Mu ne muke saukar da shi, mu saukar muku da shi, kuma sannan fa askannahu fil ard, mu taskance muku shi a cikin ƙasa.
Wani mu zuba shi a kogi, wani a rafi, wani mu kai shi ƙarƙashin ƙasa mu ajiye shi, mai bohol ya bi shi ya tono, mai rijiya ya bi shi ya tono. Gashi nan ita ƙasar kanta akan ruwa take gaba ɗayanta, daga farkonta da gaba ɗayanta akan ruwa take. Ka bi shi, akwai kogin ƙasa, za ka samu shi akan ƙasa, akan ruwa Allah ya ajiye wannan ƙasa. Mu taskance muku shi, inji Allah. To yanzu kuke sauko da ruwan nan daga sama, sai an zubo da shi daga sama a same shi a ƙasa. Kuke sauko da shi daga girazirai, am nanul munziluna, ko mu ne masu sauko da shi? Yace
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Launa sha'u, da mun ga dama, inji Allah, ja'alnahu, ruwan sai ga ba kuna da shi ba yanzu a gidajen ku, a bohol, sai mu sanya shi gishiri dare ɗaya gaba ɗaya. Ko yanda aka yi wa Fir'auna, ruwansa ya koma jini a saƙon, ya koma jini. In ka ɗauka jini ne, in za ka yi girki jini ne. To in mun ga dama, saƙon ɗaya sai mu mai da ruwan duniya gaba ɗaya gishiri. Kai ka san ba zai shawo mana ba gishiri, in ji Allah. Ujajan falaula tashkurun, tunda kun san haka, ni ya hana ku riƙa gode wa Allah? In ya aiko sai ku karɓa, shine godiyan Allah ɗin. Yace mana
أفرأيتم النار التي تورون.
A fara'aitun, ku bani labari, annara, wannan wuta, kowa ya santa, allati, wacce turuna kuke hurawa. Idan kun ji sanyi ku hura, in za ku yi girki ku hura. Malam, kowa ya san wutan nan tana da amfani, tun da ta gargajiya har muka shigo ta zamani, har a nemi kayan lantarki, sai ka je ka jona ka yi girkinka. Duk nafsu shay'i, duka ɗaya ne, ‘yan uwa musulmi, duka gaba ɗaya da abu ɗaya Allah ya wannan wuta. ‘Yan uwa musulmi, to ku bani labarin wannan wutan da kuke hurawa, kuna amfani da kuna tunkuɗe sanyi, ku ji ɗumi, ku yi girke-girke. Ya ce mana
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
A antum, ku ne, an sha'atun, kuka ƙago halittar shajarata ha, itaciya wanda ake hura wutan da shi? Duk itatuwan nan a shanan da kake kirtawa, miye ne? Itace ne. Ko wutar lantarki da kake magana, a haɗa biyu, mace da namiji, a haɗa ya kawo maka wuta, ka je ka binciki, da roba ai ake yi, da itacen roba ake yi robobi. Duk da itatuwan Allah ne ake haɗa wannan abubuwa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ke tambaya, ku kuka ƙago halittar itatuwan wutan, am ko kuwa nahnu, mu Allah, almunshi'una, mu ne muka ƙago itatuwan da kuke amfani da shi? To don me ba za ku bi a sakonsa ba? Yace
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Nanu, mu Allah, ja'alnaha, mun sanya wannan wuta da kuke amfani da ita yau ta kullum, tadkiratan, don ta tunatar da ku a lahira akwai wuta. Ta zo ta muku gargaɗi. Idan baka gane gargaɗin ba, rufe idonka ka danki gaushi ka ji. To wai wannan zafin da take ɗaɗa mana, ko in mun taka ba mu sani ba, ko in mun taɓa ta, tana gaya mana a lahira fa akwai ta. Shine tadakkarun ɗin nan. Ta zo ta nuna mana tadkiratan, ta tunatar da mu a lahira fa akwai ta, a nemi kariyanta. Wa mata'an, a nan duniya ko kuna amfani, tana amfani lil muqwina, ga matafiya da masu girki akan hanya. Idan za ku tafi da 'yan kayan girgirgen ku, sai a fito da shi, sai ko a ɗauko ko a matsayi, ko a wajen tafiya, ko wajen kiwo, ko dai wajen wani fatauci, sai ku zo ku yi ɗan girke-girgen ku ku ci na masu fatauci. Sannan kuma idan kuna tafiya sanyi ya kama ku, sai ku ɗan ɗebo itace a daji, ku zo ku hura a kewaye, ana jin sanyi, ana jin zafi. Malam, ka ji amfanin wuta. Ya ce mana
فسبح باسم ربك العظيم.
Fasabbihi, annabi Muhammadu, kai ma mai bin annabi Muhammadu, ka yi tasbihi bismi rabbika, ka yi tasbihi da sunan Ubangijinka, subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, al azimi, wanda yake mai girma. Kai salloli guda biyar. Yace mana
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Fala uqsimu, bana rantsuwa ni Allah, bi mawaqi'in nujumi, bi nuzulil qur'ani, bana rantsuwa da saukowar alqur'ani. Wasu maluma suna rantsuwa, suna cewa ba a rantsuwa da taurari inda suke faɗuwa. Bi nuzulil qur'ani bana rantsuwa, li annahu unzila munajjama, saboda shi an saukar da shi munajjama. Yau aya ɗaya, gobe biyu, gobe uku, shine ake kira munajjam.
Ba a sauko shi jumlatan wahidatan ba, kamar a taura a dunkulo shi gaba ɗaya, an kawo shi jumlatan ba'da jumlatin, ayatan ba'da ayatin, suratan ba'da suratin, ayyaman ba'da ayyami, da haka da haka da haka sai da Qur'ani ya samu shekaru sannan tukunna ya sauka. To Allah ke ce fala uqsimu, bana da zuwa bi mawaqi'in nujumi, ay bi nuzulil qur'ani, da yin irin yadda tsarin alqur'ani nan ya sauka. Yace
Wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim.
Wa innahu lalle ashe shi Allah ya rantse da nuzulil qur'ani, ko kuma ya rantse da fassarar waɗancan malumai inda taurari suke faɗuwa. La qasamun, ai rantsuwa ce, law ta'lamuna, da kuna sani, azimu mai girman hadari. Allah yanzu yana ce mana wallahi tallahi a ba zai yiwu ba, Allah ba zai yiwu ba, ai hadari ne wannan. Rantsuwa ibada ce, dan adam ke yin ta, kuma in ya tashi ba a ce ya rantse da Allah zai rantse, saboda in ka rantse da shi akan ƙarya zai kama ka, in ka rantse da shi akan gaskiya zai baka lada. Wannan shine ma'anar rantsuwa, ɗan uwa musulmi. Yace mana
Innahu laqur'anun karim.
Yace sai na rantse da saukan alqur'ani. Innahu lalle shi alqur'ani, ad-damiru a'idun ila alqur'ani, la qur'anun, lalle qur'ani ne abun karantawa, karimun ko mai daraja, ba littafi mai daraja a duniya kamar sa ba. Yace mana
Fi kitabin maknun.
Fi kitabin, kuma shi qur'anin da muke yake hannunmu yanzu, fi kitabin, har yanzu yana cikin littafi, makanuwun, a cikin kusfansa a tsare, inji Allah. Wa innahu fi ummil kitabi ladaina la aliyyun hakimun. Shi alqur'anin da kuke gani a hannunku, wa innahu fi ummil kitabi, yana nan a cikin uwan littafi. Uwan littafin Allah ya ce ladaina, tana wajen mu Allah, ga kuma kofi a wajen ku, kuma aliyun maɗaukaki ne alqur'ani. Sai ya ce mana
La yamassu illa al-mutahharun.
Kun ga qur'anin nan Allah ya ce la yamassuhu la yafhamuhu, babu wanda zai fahimce shi, ina ma ya sa gaba, illa almutahharuna, sai wanda aka tsarkake musu zuciyarsu. Da an tsarkake maka zuciyarka, an ce Allah ya ce, malam sai ka ji dama can ayan kana tare da ita kawai, ka fahimci inda ta nufa, ta fahimce ka. Sai ya ce
Tanzilun min rabbil alamin.
Shi wannan alqur'ani kenan tanzilun, saukarwa ne, min rabbil alamin, daga ubangiji dukkan duniya baki shi ya saukar da shi. Sai ya ce mana
Afa bi hadha alhadith antum mudhinun.
To ga tambaya daga Allah. Yanzu wannan littafi da ya sauka irin wannan yanayi dai, Allah ke tambaya a istifhamin nan, yace afa bi hadal hadithi, yanzu da wannan zancen na Allah, afa bi hadal kitabi, yanzu da wannan littafi, afa bi hadal qur'ani, yanzu da wannan alqur'ani, antum ku innan mudhinuna mukazzibuna, za ku zo kuna ƙaryatawa. Wanda ya ƙarya qur'ani ya shiga uku shi da Allah ranar kiyama. Yanzu wannan qur'ani wanda Allah ke tambaya, alhadithu huna alquran fi kulli kutubi tafsiri, dukkan littafin tafsiri abin da zan kawo kenan. Yau balle mu, afa bi hadha alhadithi, yanzu wannan zancen na Allah, afa bi hadha alkitabi, yanzu wannan littafi na Allah, afa bi hadha alqur'ani, yanzu wannan littafin alqur'ani na Allah, antum ku innan mudhinuna mukaddibuna, kuke karyatawa. Yace mana
Wa tad'aluna rizqakum annakum tukadhibun.
Wa taj'aluna rizqakum, har kuna sanya arzikinku, kuna gadara da kuɗi, kuna gada. Wani ma zaka ji ya ce ni in dai su ne sai kuɗi na ya ƙare. Yau kai ka ba kanka dare ɗaya Allah ya cire ka ka bar kuɗi, masu ci su ci ko kuma su zube, ko rana ɗaya a rufe idonka a kai ka daji, duk abin da ka mallakan ka ba me yayi a wajenka. A daina taka Allah, a daina taka Allah, a goyi bayan alƙur'anin nan kamar yadda Annabi Muhammad ya goyi bayansa. Ba mu da abin da Allah zai karɓe mu sai da alƙur'ani. Manzon Allah ƙur'ani shi ya sani kuma shi ya tsare, kuma shi ya zo ya idar ya koma. ‘Yan uwa musulmi, ya ce mana
Falawla idza balagatil hulqum.
Falaula mi ya hana inda ku za ku iya tsayuwa da kanku ba sai Allah ya dafa ba. Idza balagatil hulqum, a lokacin da numfashi ya zo makoshi. Yace
Wa antum hina idhin tanzurun.
An fara shure-shure malam, numfashi ya zo makoshi, kafa ta fara harɗewa, wal tafati saqu bisaqi wa antum hina idin, ku a lokacin tanzuruna sai dai kallo, babu wanda ya isa ya mai da ran nan. Gashe ku ba kowa ba kenan. Yace
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Wa nahnu, mu Allah, a lokacin da yake shure-shure, makoshin ya zo, abin nan numfashin ya zo makoshi yana sai ya fita, aqrabu ilayhi minkum, kewaye shi da kuka yi da mai allura da doctor, wannan ya kama nan, Allah ya ce mun fi ku kusa da shi a lokacin. Malam kaji Allah, mun fi ku kusa da shi, ya ce menene?
ولكن لا تبصرون.
Walakin sai dai la tubsiruna Allah, ku ba ku ganin Allah a wuri, ba ku ganin komi. Ya ce mana
فلولا إن كنتم غير مدينين.
Ya ce mana
ترجعونها إن كنتم صادقين.
Falaula mi ya hana in ba don ku, idan ku kun kasance gaira madini na, ba wanda za a saka muku a kiyama, kowa ya kawo aikinsa a auna a saka masa ba, a masa sakamako ranar kiyama ba, in kun sun har ba za a iya muku haka ba, to mi yana tarji'una ha, ku mai da wannan ran da za ta fita yanzu a gaban ku, dawo da ita ta koma wajen mai ita, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya ne alama ta kuluna ka abin da kuke faɗa. Akwai mai iya mai da ita? Ana kallo sai dai ka riƙe shi ana la ilaha, ya tafi. La ilaha ma ba za ta dawo da shi ba, ya tafi, ya tafi. Wani ya raba ka ce la ilaha, to ba sai Allah ya ba shi dama ya ce la ilaha ba. Tinin Allah ya karɓe ransa, kuna kallo babu abun da za ku yi, ashe ku ba kowa ba, in kun je za mu ku yi sani. Ya ce mana
فأما إن كان من المقربين.
Ya ce mana
فروح وريحان وجنة نعيم.
Amma wannan ba shi ne matsala a wajen Allah ba. Fa amma in kana minal muqarrabina, idan wannan mamaci ya kasance minal muqarrabina, daga cikin wanda aka kusantar da su Allah, bayin Allah ne na ƙwarai, to ai babu matsala. Farauhun, yana da farin cikin da ba zai kare ba har abada. Yana da farin cikin da ba zai kare ba, ba zai yanke ba har abada, ba zai fita a ciki ba. Wa raihanu, da jin daɗi kala kala wanda Allah ya tanada masa, in ji Allah, rayuwa mai kyau kuma shine raihanu. Wa jannatu na inda aljannan ni'iman da babu ni'iman da babu a cikinta. Akwai matsala a nan? Yace mana
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
Bi mana
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Wa amma in kana, idan wannan mamaci ya kasance min ashabil yamini, daga cikin wanda aka ba su takaddan su ta hannun dama, ai yana tashi za a ce fa salamun laka, ai ni allaka, ai kai aminci ya tabbata a gare ka, ai kai ka ji daɗi, ai ibtum fadkhuluha khalidina, ai ku kun ji daɗi, ku zo ku shige ta kawai, kudkhuluha bi salami, ku zo ku shige ta cikin aminci, zalika yawmul khulud, yau ranan dawama ne. Malam kaji abin da za a musu. To shi ma in irin wannan ne, ko da an cire bai da matsala, ɗan uwa musulmi, da a ce fa salamun laka, aminci ya tabbata a gare ai kai min ashabil, kana daga cikin wa'anda za a ba aka ba su takarda ta nan dama, dan aljanna ne kai. Amin, albarkar qur'ani. Yace
وأما إن كان من المكذبين الضالين.
Kaji inda matsalar take. Wa amma in kana, amma in wannan mamaci kana ya kasance minal mukaththibina Allah, minal mukaththibina rasula, minal mukaththibina alqur'ana, Allah Ubangiji ya sa a mizani ya ƙara buɗe cikin nema. Kaji mala abdallina, batattu wanda ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da Annabi Muhammadu, ba ruwansu da alqur'ani, to ga abin da za a ce masa.
فنزل من حميم.
Fanuzulun, yana da wani mummunan masauki, min hamim, wanda aka tara da duk ruwan zafi ne tafashe shi a ciki, wanda zai je ya sha. Yace
وتصلية جحيم.
Bayan wancan mummunan masauki, wa tasliyatu jahim wa tadkhulu jahim wa idkhal, da kuma shigan wutar jahim, duk suna nan suna jiransa. Yace mana
إن هذا لهو حق اليقين.
Malam mai shakka ya bari, mai tantama ya bari, mai kokonto ya bari. Kun ga daga Bakara har zuwa nan, inna hadha, duk abin da alqur'ani ne ya faɗa, la haqq, shine gaskiya, al-yaqini, wanda ba zai karyata wata mace. Babu ƙarya, duk abin da qur'ani ya faɗa min awwali suratul baqara ila hadhihi al-aya, babu shakka sai ya au yawmal qiyamah, zai au ranar kiyama. Yace mana
فسبح باسم ربك العظيم.
Fasabbihi, kai tasbihi ya Rasulullahi, ko kai mai bin Annabi Muhammadu, bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, sallan asbahi, sallan azhar, sallan la'asar, sallan magariba, sallan isha'i, in dire yayi a tashi ai nafilfili, ai istighfari da sunan Ubangijinka al'azimi wanda yake mai girma. Sai ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Na'am. Eh.
Wato idan mun yi abin da Allah ke so, ko mutuwa ta zo,
Na'am. Haka.
ba matsala.
Ba matsala. Ba ta.
La khawfun
Alaihim wala, ba ma rashin matsala, ba ma rashin matsalan kawai ba. Duk ɗan aljanna kafin a cire ransa sai an tabbatar masa rashin matsala. Sai an tabbatar tun kafin a cire ran. Tatanazzalu alai innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Waɗanda dai suka yi haka din, suka yi tsaye akai, zagi da walakanci da kaskanci duk bai sa suka fasa ba. To Allah ya ce suka yi tsaye akai, to idan sun zo mutuwar kafin a cire ran, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'ikun rahama za su sauko musu a nan duniya.
Gaskiya ne.
Allah ta khafu, su ce kar ku ji tsoron mutuwa, wala tahzanu, kar ku yi bakin cikin mutuwa, wa abshiru, ku yi farin ciki, ku cika da farin ciki, bil jannati, ay bi wujudil jannati, da samun aljanna, allati kuntum tu'aduna, wanda aka muku alkawarinta. Mala'ikun su ce nahnu, mu innan da muka zo mu muku wannan albishir, awliya'ukum, mu ne masoyanku, fil hayati, a rayuwar duniya muna wami wa fil akhirati, a can ma in kun je lahira mu za ku samu ku tarbe ku. Kuma ana tada su nan din, mala'ikun da suka yi haka da su a duniya, da an tada su, wata talaqahumul mala'ika, su ce ga mu, ai mu din ne. Mala'ikun za su tarbe su, ku zo, ku zo. Tatalaqahum hadha yawmukum alladhi kun, wannan shine ranar ku da aka muku alƙawari da muku bayani kafin a cire ranku, gashi.
Gaskiya ne.
Don haka wanda duk ya samu wannan bai da matsala kuma ta har abada rashin matsalar. Wanda duk ya samu ya fita matsala a lahira ba zai sake shigar ta ba. Wanda duk kuma ya shiga matsala a lahira ba zai fita ba har abada. Haka duniya da haka lahira take. Sai ya ce mana
Sai na biyu malam.
To illal mudahharuna.
La ya masu Ba maganar shi kafin ta Qur'ani ba.
A'a, kafiri nawa ne yake ɗauke da Qur'ani?
So maganar zuciya ne.
Maganan zuciya ne. Ai pastor zaka gan shi yana riƙe da Qur'ani yana wa'azi. Eh, ai in ba da hakan ne wannan la ba za ta bar hannun kafiri ya shafi Qur'ani ba. Wannan la'in babu mai taba shi. To wannan labar da Allah ba zai bar hannun ko pastor ko wani kafiri ya taba Qur'ani haka ba. Ba maganar shafa na hannu ba ne. A'a, la yamassuhu, la yafhamuhu alqur'ani, ba mai fahimtansa illa almutahharuna, sai wanda aka tsarkake musu zuciya. Akwai wanda in ka za masa aya sai ya ce ubansa kaza ga la ilaha illallah, sun ce ya rikice, sun ce Qur'ani kawai.
Duk azuma zage-zage.
Zage-zage ne. Idza zukira Allah wa da husum ma'azzar qulubul ladina la yu'minu bil akhirati wa idza zukira alladhina min dunihi, da an ce Allah ya ce, malan zukatan sai su takura, hankali ya tashi, ai ta salati. Ana ce qala quddaru eh maka yanzu da ji magana, magana ta kare. To haka ɗan adam suke, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai ma inda Allah ya ce yatluna alaihim ayatina kafin tarihu din malam ya'u wa idza tutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyin mu bayyinatin bayyanannu, wanda an san daga Allah ne. Annabi Muhammad bai kago Qur'ani ba, yafi ƙarfin sa, sai dai daga Allah, shi dan aika ne. To in ana karanta musu ayoyin Allah bayyanannu, Allah ya ce annabi ko kai mai bin annabi kai yawo a duniyan ma, ta'arifu zaka gane fi qulubil ladina kafaru munkar, zaka ga kiyayya a cikin zukatan idanu fuskokin kafirai. Duk wanda aka ja masa aya kaga fuskarsa ta takura, Allah ce to shi ne kafiri. Annabi Muhammad fi wujuhi kafaru, fi wujuhi ladina kafaru munkar, zaka ga kiyayyan ayan Qur'ani a fiskan kafirai. Ba ma nan ba, ya Kaduna suna kusa, yastuna su kai dan su danki Fil ladina, wa'annan da yatluna alaihim ayatina, su kama wa'anda suke karanta musu ayoyi su kashe.
Gaskiya ne.
Allah ya ce annabi kul, ka faɗa musu, afa unabbi'ukum, in ba ku labari, bi sharrin min zalikum, da sharrin da yafi abun da suke kullawa. Yace annaru, wutan lahira tafi sharrin da suke yi, za su shige ta. Ashe kenan ɗan uwa musulmi, babu da abun da za mu bi sai alqur'ani. Da tunda dai shine za a ajiye a teburin Allah a kira annabi Muhammadu. At-taura ajiye ta a teburin Allah a kira annabi Musa. At-taura a injila ajiye a teburin Allah a kira Isa. Zabura ajiye teburin Allah a kira annabi Dawuda. Sufi Ibrahim ajiye ta a teburin Allah a kira annabi Ibrahim. Wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Annabi Muhammadu, yaya kaga in mun kira kowane annabi da jama'arsa ya zo da littafinsa ya ba da shaida a kansa? To kai yaya kaga in mun kira ka akan waɗannan mutanen naka ka ba da shaida? Yace fa kaifa, yaya kaga musifa nan? Malam, ba mu da abun da za mu riƙe mu tsira gaban Allah sai alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Ko a zage mu, ko a ƙi, ko a yadda, magana ta ƙare, kalas kalas. Baka taba jin Qur'ani ya zo ya ce musaddiqan lima khalfahu ba, sai dai ya ce musaddiqan, ya gaskata at-taura, ya gaskata injila, ya gaskata sufi Ibrahim, ya gaskata zabura. Bai san abin da ya zo bayansa ba.
Gaskiya ne.
Bai sani ba wallahi. Ko an tilasta an ce ya sani, wallahi bai sani ba. Ko babu ayan da zaka zo musaddiqan lima khalfahu. Duk abin da Qur'ani bai masa sitan ba, wallahi tallahi ba za a addini da shi ba.
Gaskiya ne.
Amma Qur'ani yayi wa at-taura sitam, yayi wa injila sitam, yayi wa zabura sitam, yayi wa sufi Ibrahim. Wannan su ne littattafan da Allah ya ba mu labarin cikin Qur'ani. Akwai wasu amma bai ba mu labarin su ba, ba za mu yi maganar su ba. Minhum man qasasna alayka, wasu ba mu baka labarin su ba. To ba su muke wanda ya ba mu labarin duk Qur'ani ya musu sitam. Bayan nan babu abin da Qur'ani ya yi wa sitam. Magana ta kare. Yace mana lokaci ya ko? Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu cikin ladan, ba mu ikon aiki da shi. Allah ka gafarta mana, gafarta wa iyayenmu, gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ƴan uwa musulmi, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya zauna da ƙasar mu, maƙotan mu lafiya, ya saukar mana walwalan arziki da wadata. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Muna jaddada addu'a dai ga mahaifiyar Alhaji Abubakar mai injin oil wadda ta rasu, Allah Ubangiji ya gafarta mata, Allah shi yafe mata. Da mahaifiyar Malam Abdullahi mai Fulani mai rata ta Kano, ita ma mahaifiyarsa Allah Ubangiji ya gafarta mata. Mu ma iyayen namu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta dukkan musulmi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Malam kai mai kotu an ta.